Tunaninmu, ko kuma ce a tunanina, yau nake zaton cewa ƙasar American da kuma ƙasar munafukan ƙasashen Larabawa da kuma ƙasar mamaya za su hari ƙasar Iran gadan-gadan, saboda a bisa take-taken da muka gani, duk da dai ina sa a raina ba za su yi ba, kawai hargagi ne, amma kuma yanda na ga tsare-tsaren, wallahi na yi tunanin yau ne, amma gashi har mun kai sallan asuba yanzu ban ji komai ba, shiru kake ji, wai aka ce malam ya ci shirwa. Dalilin da ya sa muka ce muku a yau muke tunanin cewa su kai hari, manya-manyan kamfaninnikan sufurin jiragen sama na duniya baki ɗaya sun hana jiragen su zuwa ƙasar mamaya da kuma dawo da wasu yau ɗin nan. A ƙasashen Larabawa nan, mafi akasarin manya-manyan ƙasashe sun dakatar da sufurin jirgin sama, wato jirgin sama ba zai bi ta sararin samaniya su ba, da kuma rufe sararin samaniya su, da kuma dakatar da sufurin jirgin sama na cikin ƙasashen su gabaki ɗaya. Munafuka ƙasar Turkiyya ta fito ta tabbatar da cewa a yau ɗin nan ake tunanin cewa ƙasar America za ta kai wa ƙasar mamaya, za ta kai wa Jamhuriyar Musulunci hari da dai sauran ƙasashe gabaki ɗaya, wanda muna tunanin cewa yau ɗin nan za su kai. Wato Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran ta zame musu ƙadangaren bakin tulu. A dake ta a fasa randa, a ƙyale ta kuma ta ɓata ruwa. Wato dai shi wannan kaiwa harin ya zama dole sai an yi shi, amma ta ya za a kai shi ne? Duk da cewa a yanzu ƙasashen sun fito a hakikanin su, duk wasu ƙasashe da kuke tunanin cewa wai sun ja baki, sun ja baki, sun yi shiru, ko kuma sun yi Allah wadai, ko kuma ba da sa hannunsu ba, in dai a yankin Middle East nan ne, to daga daren nan na yau, daga daren nan na yau, kowace ƙasa munafukar ƙasa ce. Sai dai wata ƙasa ta fi wata ƙasa munafurcin, amma dukkan su ba su da buri illa iyaka su ga an kai wa Jamhuriyar Musulunci hari. Har ma ƙasar Turkiyya da ake gadara da su yanzu, duk wani tsari da kuke ganin yadda za su zubo sojojinsu su shiga ta Siriya, daga Siriya su tsallaka su shiga Iraki, a je a fafata, daga duk wani shiri sun riga sun yi shi. Ta sama kuma daman kowace ƙasa da ƙasa ne, kama tun da kan Turkiya, kama sauran ƙasashen nan, babu ƙasashen da ba su je sun jibge sojojinsu ba, sun jibge sojojinsu da jiragen saman su ba, yanda za su hari 'yar ƙaramar ƙasa, ƙaramar ƙasar da ta share sama da shekara 40 tana cikin takunkumi, ƙaramar ƙasar da inda wasu ƙasashen ne a yanzu yanda za su ciyar da kansu ma ba za su iya ba. Jama'a, duk fa wannan bala'in da ake yi fa, kuɗin Saudi, a kuɗin Najeriya fa ya fi kuɗin Iran, kuɗin Najeriya ya fi kuɗin Iran daraja. Duk wannan abin da kuke gani, kuma tsadar rayuwar da ake yi a cikin Iran fa ba a yin ta a Najeriya, duk da wannan tsadar rayuwar da kuke gani. Amma da yake akwai kishi, kuma shugabannin ƙasar sun tsaya wa ƙasar, tamkar ma ba a yi. Duk wannan tsadar rayuwar da kuke gani fa, komai da kuke gani akwai tsadar rayuwa, illa iyaka mai. Shugabanninsu sun tsaya musu, sun ba su kulawa sosai. Iran babu matsalar wuta, sannan kuma babu matsalar ruwa, sannan kuma duk wani takunkumi suna ƙoƙari su ga sun killace shi, 'yan ƙasar sun ji daɗi. Kawai dai abubuwan da za a yi na waje ne babu wannan. Amma wallahi masifar da suke ciki, wallahi Najeriya nafila ce, nafila ce fiye da kuke tunani. Amma gashi nan yau sun zame wa duniya ƙayar baya, an rasa yadda za a yi da ita, babu yadda ba a yi ba a karya ta, babu irin abubuwan da ba su yi ba, amma kullum sai sun buga, sun buga, sai a tsokalo su guda ɗaya, sai a ruguza musu tunaninsu. Sai sun shirya, sun yi komai, sun haɗa kai. Gashi dai yau babu wata ƙasa da ba ta son ta ga an ruguza ƙasar Jamhuriyar Musulunci in dai a Middle East nan ne. Idan ka cire Pakistan, ka cire Afghanistan, duk sauran ƙasashen nan da kake gani, duk sauran ƙasashen nan da kake gani, banda Iraki, banda ƙasar Yemen, duk sauran ƙasashen nan da kake gani, ta tabbata cewa fa su ma da sa hannunsu kuma akwai gudunmuwar da za su bayar wajen yaƙar Jamhuriyar Musulunci. Duk wani abu da kuke gani ƙarya ne kawai. Babu irin shirin da basu yi ba. To yanzu gashi an gama shirin, an zagaye ta ta ko ta ina, ta ko ta ina an mata stop ɗin. A taɓa ta ne abin ya gagara, a taɓa ta ne kawai, a taɓa ta abin ya gagara, saboda ba a san me zai biyo baya ba. Ba fa Middle East kaɗai ba, duniya, yankin Europe, har ƙasar America ɗin da kuke tunanin cewa ita world power ce, ita ma ga ta nan ɗin ta kawo ɗin, ta jibge ɗin, ta yi me ɗin ne, amma ta zuba ido. Sai dai a dinga zagaye ba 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 ba, a koma gefe a yi shiru, mu tashi, mu tashi, sai a ce kai mu dakata, mu je, mu je, mu je. Abin da ya gashi na har yanzu mu dai muna nan muna kallo, muna addu'a, kuma muna shan shayi, kuma muna dariya, mu ga ta ina zafa. Ita dai tana nan ta tsaya kam, kuma kowace ƙasa ta ce da makamanta. Kowace ƙasa in dai a duniyan nan ne da hannunta da makamanta. Kuma sannan sun sani, saboda kullum sai ta rikitar da su. Idan ɗan tauraron ɗan adam suke ji da shi, nata yafi ƙarfi. Idan kutse ne, ta riga ta kutsa ko ina. Idan makamin ne, akwai su. Kawai dai ita ga ta nan sai Allah, Ubangiji Allah.
Shin da gaske ne an yi yaƙin Tabuka? Idan an yi yaƙin Tabuka, zan ɗan ba da kaɗan daga cikin tarihin a taƙaice. Idan ya zama na akwai kuskure, don girman Allah malaman jihar Kano, kar ku mu da kanmu, kar ku mu da wayanmu, ku yi mana gyara.
An yi ko kuma ba a yi ba, ko kuma abin da muka ji mu daina amfani da shi, ba a rubuce yake ba. Hakika an fito daga tsakanin mabiya addinin gumaka da mabiya addinin Musulunci kamar yadda muka ji. Shawara ta farkon yaƙi, kafin ya ɗau zafi, za ku fito da jarumi guda ɗaya, su ma su fito da jarumi ɗaya. Wane ne jarumin da addinin Musulunci ya ɗauko? Shine Sayyidina Ali karamallahu wajhihi, ya fito filin tsakiya. Waye kafiri guda ɗaya wanda sarkin Tabuka ya turo? Shine Ƙaura Maroko ɗan Marwana. Ƙaura Maroko ɗan Marwana ya zara saifin takofinsa, ya ce ya rantse da gunkin Lamaru da Lata da Uzza da Abalu, daga wannan zamanin mutanen Madina, wallahi wai in ji gunki da ya rantse da gunkin su ba za su ƙara yin sallawa, sai ya karkashe su, sannan ya kama babban cikin su, wa iyazu billahi, wai ya yanka shi. Sayyidina Ali ya koma gaban Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da takofinsa, ya ce, "To jama'a, ku yi mini gafara, zan je in kara da stock bu kamar zan gaba, ko in dawo ko ba in dawo ba, ba zan bai wa kafiri baya ba. Su kashe ni in sallada, in kashe su in sallada, in je aljanna ba gami da hisabi ba." Sai dina Ali ya juyo a su kwane, Ƙaura ya juyo a su kwane, ya fito da gudu, Ƙaura ya fito da gudu, suka karta kofi, ji kake tara tsatsa wata walƙiya ta wargatse. Sayyidina Ali ya kai sara, Ƙaura ya kare, Ƙaura ya kai sara, gabaki ɗaya takubunansu suka lalace, suka zaro gora, gorar ta karkarye, kwalkwalinsa. Shi Ƙaura Maroko bakin ƙarfe ne, shi kuma Sayyidina Ali gorin mashinsa jibgegiyar katako ce, ko ganyen jikin bishiyar ma ba a fige ba. Ya kawo Ƙaura Maroko suka, Ƙaura Maroko ya takaɗe da kwakwalinsa ga baki ɗaya, gorar mashin su ta karkare. Sayyidina Ali ya ƙara zaro takobi ya kai sara, wuta ta tashi, kwalkwalin ya subuce daga hannunsa. Ƙarshe Sayyidina Ali ya sauko ƙasa, abin faɗansa ya ƙare. Ƙaura Maroko ya sauko, faɗa za a yi da hannu a tsakiya, a turja a tsakiyar yashi. Mutanen Madina da mutanen Ƙaura Maroko suna kallon wannan aiki. Daga nan Ƙaura Maroko ya fusata, ya dunkula hannu ya kawo Sayyidina Ali duka. Sayyidina Ali ya goce, Ƙaura ya tafi taga-taga saboda dukan da ya kai bai same shi ba, sai da ya faɗi. Kafin ya ɗago, Sayyidina Ali ya doka masa kulli a gadon baya, sai da gadon bayansa ya karye, hanjin cikinsa ya fito waje, ya koma ya yi tsima. Ashe jarmai Musa ɗan da kawana ya yi fushi, ransa ya ɓaci da irin wannan dulli, wato dundu da Sayyidina Ali ya doka masa a gadon baya, sai da gadon bayansa ya karye, hanjin cikinsa ya fito waje. Wannan ba out of syllabus ba ne. A Magon Science and Technical da rashin lafiya ta kawo ni, aka ga yafi kusa da gida, abinda suka ɗauke ni in koyar creative art. A cikin creative art akwai maths. Wata yarinya ta tambaya, shin wai wa'annan gumaka suna da tarihi? Shine na bata tarihin yaƙin Tabuka. Na gaya musu cewa suna rantsewa da gunkin Lamaru da Lata da Uzza da Abalu, daga wannan zamanin mutan Madina ba sa daɗa sallah ba. Saboda haka wannan maths ɗin gumaka ɗin da kake gani.